Ana bashi miliyan 5-5 a kowace local government 44. An rasa inda ake kai ta. Tsaya mana.
Ai zargi ne akai.
Zargi? To su kai shi kotu tunda zargi ne. Ai duk abin da zaka je kotu, za ka ji.
Kuma sannan ku da ake zargi da batun shinkafa talakawa.
Za ka ji. Za ka ji, duk inda za ka ce kana zargin mutum ya fito maka da takarda da hujjoji, ai ba magana zargi. Amma ina so in gaya maka, alhakin Sagagi ne ya shafe su har wannan abu ya fito, wanda ɗan Bello ma yana bai fara ba tukunna. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna godewa al'ummar jihar Kano irin haɗin kai da suke ba wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Duk da dai muna ta gamuwa da ƙalubale, akwai 'yan wancananka 'yan jam'iyyar APC da suka zo suka shekara 8 ƙarƙashin Ganduje, ba su tsinana wa jihar Kano komai ba, ba su taimaki jihar Kano ba, sun mai da jihar Kano baya, sun mai da jihar Kano ƙas, sun ragargaza jihar Kano. Suna ba a isa ba, ba wanda ya isa, su ne da Kano, wani ba zai zo ya mulki a Kano ba. Allah ya nuna musu shi ke ba da mulki ga wanda ya so, shi yake karɓa ga wanda ya so, kuma Allah ya bamu, kuma muna gode masa. Muna ta cika alƙawarurruka da muka ɗaukar wa talakan jihar Kano. Da haka duk wani mai son jihar Kano ta yi ƙar ko ta rushe ko a shiga cikin wani yanayi, to muna roƙon Allah in mai shiryuwa ne ya shirye shi.
Wasu na tambayar, to me bambanta ku da ta APC ne, kuma gashi kun zo, wai an rasa ina kuka dosa.
Ai babu mutumin da zai ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba a san inda aka dosa ba, in dai a jihar Kano ne. Babban abin da talaka ya fi so, ka tsaya tsayin daka, ka kula masa harkar lafiya, kuma ga irin ƙoƙarin da ake yi asibitocin jihar Kano, wanda mai girma gwamna da kansa yake shiga yake ganin yanayin da asibitoci suke ciki, kuma yake ba da umarni. Ana nan ana ta ci gaba da gyare-gyare asibitoci da ba da maganinnuwa masu inganci da haihuwa kyauta da dukkan abubuwan da suka kamata. Mai girma gwamna yana wannan ƙoƙari. Kuma 'yan jarida shaida ne, duk abin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sa a yi, to zai je wajen domin ya tabbatar wannan umarni da ya bayar an cika shi. Haka ake son gwamnati.
Shine wai wasu ke cewa in dai gwamna ya yarda da muƙarrabansa, in ya ba su, me yasa ba zai bar su su ci gaba da ziyarar kai duba yawa ba?
Ai ba wai yadda ba ne ko rashin yadda. Ina so in tabbatar maka da cewa duk shugaba, Sharfaɗi, in gaya maka, mai bibiyar abubuwan da yake gudana a jiharsa, to wannan shine shugaba. Ba kawai kana zaune a zo a ce maka an yi kaza ba.
Kun shafe shekara guda, amma yanzu abin da ake gani ma tuni an fara muku ɗauki ɗaya ɗaya jam'iyyar taku.
A to ba na ɗauki ɗaiɗai wani abu ne na daban. Kowa rabon sa yake samu, wani baya cin rabon wani. Sharfaɗi, Allah ya gama rubuta maka arzikinka tun kafin ka zo duniya. Babban Alhaji Sagagi, Allah ya gama rubuta masa arzikinsa tun kafin ya zo duniya.
Kana gani fa Habu Tabula ya tsallake, ga aminin kama ana kishin kishin daushe zai tsallaka.
Maganar Habu Taɓule, Habu Taɓule nawa ne, Habu Taɓule amintacce na ne, Habu Taɓule ya ba da gudunmawa sosai, amma babu mamaki abincinsa ne ya ƙare a sabga ta Kwankwasiya.
Sha aka yi kun kasa taimakonsa.
Wallahi ina so in gaya maka, kuma ina so in tabbatar maka da cewa kamar yadda na ce kowa rabansa yake samu, wallahi in rabon nasa ya zo na Habu Taɓule, ba wani ɗan adam da ya isa ya tauye masa.
Kuma babu wani ɗan adam da ya isa ya hana a bashi. Amma ina so in gaya maka, in sake gaya maka, duk ɗan Kwankwasiya, in dai ɗan halalin Kwankwasiya ne, waɗanda suka yi ƙoƙari irin su Habu Taɓolan, ko sun tafi, zuciyarsu da ruhinsu duk yana Kwankwasiya.
To ina aminin ka fa Daushe?
Mu Kwankwasiya, wato ya gaya maka Daushe ya tafi?
Ga kishin kishin na labari na ta fitowa.
To sai ka bari sai labarin ya zo tukunna, nan ma sai ka zo kai min wannan tambaya.
Kai da aka san ka da su, ya kake ji a zuciyarka in ka ga ana irin wannan, kamar ana rawa kenan?
Wane ne zai ji daɗi ga aminansa sun fita sun tafi wajen da ba sa ɗaukan mutane da daraja da mutunci, wanda yanzu tsaya do Allah, ina so in gaya maka, ba an karɓe su ba?
Amma Gashi an ba su mota, an ba su kayan aiki.
To shi kenan, daga wannan layin ai abin da suke yi kenan, su janyo ɗan Kwankwasiya su zo su baka mota, su baka ɗan abin da gobe jibi ka cinye, shikenan sun rabu da kai. In ka je ganin su ma, wallahi wahala za su yi maka.
Ko me yasa ba za ku dinga ba su ba?
Ai na ce maka babu wanda ba za a ɗau abu a bashi ba a tsari na siyasa na Kwankwasiya, amma duk abin da ka sani lokaci ne.
To yanzu Ga batun da ake cewa gwamnatin tarayya ta ba da shinkafa domin a raba wa talakawan jihar Kano. Wasu na cewa an kasa ganin ina shinkafar nan ta maƙale.
To ga shinkafa da ta makale, gashi yanzu jami'an jam'iyyar APC sun fito suna ƙalubalantar Chief of Staff Shehu Wada Sagagi kafafen yaɗa labarai akan ya kwashe shinkafa ya ajiye ta, an zo an kwashe, za su kai shi kotu, za su yi kaza. A cikin 'yan mintuna ɗan kaɗan sai ɗan Bello ya tona musu asiri. Allah abun tsoro, Sagagi ka gode Allah. An zo ana ta propaganda da ɓata ka, lokaci guda Allah sai ya saka maka.
Wai in kun yarda da Me yasa sauran bidiyon ɗan Bello yake kuma kuke
Ya ka ji. Wallahi addu'a, barin gaya maka, wallahi addu'a ce malam. Wallahi Allah ya duba zuciyar Sagagin, addu'a ce wallahi. Lokaci guda Allah sai ya saka masa. Sai gashi ɗan Bello ya fito da hujjoji da takardu na abin da Murtala Sule Garo ya yi. Duk cikin su waɗanda suke magana Sagagin, Murtala Sule Garo duk gaba yake da su a jam'iyyar APC din. Amma an ce duk watan duniya ana bashi miliyan 5-5 a kowace local government 44. An rasa inda ake kai ta. Tsaya mana.
Ai zargi ne akai.
Zargi? To su kai shi kotu tunda zargi ne. Ai duk abin da zaka je kotu, ya ka ji.
Kuma sannan ku da ake zargi da batun shinkafa talakawa.
Ya ka ji. Ya ka ji, duk inda zaka ce kana zargin mutum ya fito maka da takarda da hujjoji, ai ba magana zargi. Takardu ya fito da su a buge da stamping, ya nuna wa duniya, ya ce ga hujjarsa. Ana ganin ba haka bane, sai su kai shi kotu, kotu sai ta yi hukunci. Amma ina so in gaya maka, alhakin Sagagi ne ya shafe su har wannan abu ya fito, wanda ɗan Bello ma yana bai fara ba tukunna. Duk abin da za ka yi, kai gaskiya. Wannan shinkafa da kake magana, a matsayinsa na shugaba na ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano, Chief of Staff Sagagi, shi ma yana da haƙƙi da in gwamnati za ta yi rabo ta ɗauko ta bashi wani kasansa, ta ce kai ma je ka ba wa talakawa na ƙasa da kai. Wanda wannan gwamnan Kano ya sani, kowa ya sani, shinkafa ce bata fi buhu 50 ko 60 ba aka bashi ya je ya raba wa shi ma talakan da suke ƙarƙashinsa. Sagagi ba ɓarawo ba ne, Sagagi ba azzalumi ba ne. Sagagi amanar da take da shi, shi isa Kwankwaso ya riƙe shi da Abba Kabir Yusuf. Wannan wani hali na ɗan adam, wannan rabu da shi, halinsa ne. Amma amana, Sagagi ya iya riƙe amana. Gida su kutum, gidansa da yake ciki, aƙalla gidan nan zai miliyan 30 ko miliyan 40 a gandu.
Ya sadaukar da shi ga makaranta. Ya ce a ɗauko marayu waɗanda ba su da uwa ba su da uba, a zo a dinga koyar da su a makarantar nan su yi sauka, kuma duk abin da za a kashe shi zai kashe musu. Waɗannan marayu waɗanda ba su da uwa ba su da uba, wannan tallafi na shinkafa da aka bashi sai ya kawo ta ya ajiye a wani ɗan ɗaki, shi ake iba ake bawa waɗannan marayu da suke karatu, waɗanda a shekara ɗaya za su sauke ƙur'ani kuma za su yi karatun zamani. Amma abin da nake so in sanar da kai cewa Sharfaɗi, ɗaliban nan da Shehu Wada Sagagi ya tattara su, marayun nan ake koyar da su tun ƙarfe 7 idan suka zo makarantar nan ba sa komawa gidajensu sai ƙarfe 6 na yamma.
Amma Wani tambaya kafin Kafin ka ɗora.
Mutuwa za su tsaya mana. Tsaya mana. Mutuwa za su dole ne a ba su abinci.
Da gaske ne da gaske ne shin Shinkafar da Bola Tinubu ya bayar a raba talakawan Kano, ku 'yan jam'iyya aka rabawa?
To ai kaji ku 'yan jam'iyya aka rabawa.
Shine gaskiya ne ko kuma ƙage ne ake muku?
Wannan in gaskiya ne, matsayinka na ɗan jarida ka sani. In ma ƙage ne.
Shin kai an To tsaya, shin kai an baka shinkafa?
To wai bani shinkafa ne?
Kai ba baka ba yanzu?
Ni abin da nake so in gaya maka.
Yanzu kenan a ce A ce an bawa SR shinkafa amma ku ba a baku ba.
Tsaya mana. Ko ka bawa SR shinkafa, ko ka bawa SA shinkafa, ko ka bawa advisor shinkafa, ina so in gaya maka suna da haƙƙi.
Eh, yanzu kai kana faɗa cewa kai ba kai ba baka shinkafa ba.
Tsaya mana. 'Yan Kano ne, Tsaya mana, 'yan Kano ne, 'yan ƙasa ne, za ka iya ɗauka ka ba su. Ca aka ce a bawa talaka wannan abinci. An zo ba babban alhaji ba laifi ba ne. Idan ka ɗauka ka ba babban alhaji, shi ma yana da ƙanne, yana da 'yan uwa, yana da mabiya bayansa, yana da waɗanda zai taimaka, shi ma akwai talakawa a ƙasansa.
Kai ai ka riga ka ja kaya.
Malam, ba laifi ba ne gwamnati don ta zo za ta raba abu, ta ɗauko masu amana ta ce ku ma ku je ku raba wa na ƙasanku. Wannan gwamnati kowa ya san tsarin nan. Mu ba irin tsarin Gandujiya muke ba. Tsarin Gandujiya shine za ka ba wa mutum ɗaya kayan mutum 1000 ya je ya ajiye ya ƙi ba kowa, ko ya je ya ɗauka ya sai da shi.
A ina aka yi haka?
Kuma idan ka tafi ka je ka gaya wa jagoran ko gwamnan, ba abin da zai ba wani hukunci da za a ɗauka.
Wai a ina ne aka yi haka? Gashi ku Gashi kuma suna cewa an gano amma kun kasa cewa komai.
Ina gaya maka. To ai shi sa na gaya maka, ai ƙazab ne da sharri da suke wa Sagagin, kuma sai Allah yanzu ya zo ya tona asirinsu. Wani can ɗan Bello shi ma sai ya zo ya fito da hujja, ya ce ma yanzu ya fara, takaddu ya nuna wa duniya gashi yadda ake kwasa kuɗin talaka.
To baka baka tsoron kuma In ya ƙara juyowa kanku kuma ba za ku sha ba?
Wallahi in ya juyo kanmu ya kawo shaida. Ai ya taɓa magana akan Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso, amma duk maganar da yake cewa zargi, zargi, an yi kaza, me aka yi da kaza, zargi. Amma yanzu ba fa zargi yake ba fa, shaida ya kawo na takaddu, ga su ga shaidarsa na abin da ake kwasa kuɗi a ƙananan hukumomi 44 ana kaiwa wancan kamfanin. Kuma ya fito ma da bakinsa ya faɗa ɓaro-ɓaro, ya ce kamfanin Murtala Sule Garo. To kaga magana zargi ta ƙare.
Menene menene sakonka na ƙarshe?
Wannan Inda za su hukunci zai yi su kai shi kotu, mu ji alƙali ya ce ƙarya ɗan Bello yayi, sharri ɗan Bello yayi, kuma sai ya ɗaura ɗan Bello ko kuma sai a ci ɗan Bello tara. To wannan shine mun yadda ɗan Bello ba daidai ba. Amma a yanzu sharrin da aka yi da ƙazafin da aka yi da propaganda da aka yi wa Sagagi, da yake yana da ijtihaji, yana da addu'a, sai a cikin kwana ɗaya kwana biyu sai Allah su ya tona musu asiri. Sai gashi an kama shugabanninsu da jagororinsu da irin waɗannan ba da kuma ya ce yanzu ya fara.
Menene sakonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, muna gode wa dukkanin shugabanni da al'ummar jihar Kano da suke bawa gwamnatin Abba Kabir Yusuf haɗin kai. Yanzu zan fara maganganu na faɗan ayyukan gwamnati sama da guda 1000 da zan faɗe su. An yi aiki sama da 5,000, amma zan fara faɗa ɗaiɗai da ɗaiɗai sai na faɗi 1000. Kuma insha Allahu a satin nan ma mai girma gwamna ya sake fitar da ayyuka sama da guda 100 waɗanda za a ci gaba da yi wa mutanen jihar Kano.
Ka jima kana cewa za ka faɗi aiki kaza amma ba ka iya faɗa, sai dai kawai za ka faɗa ɗin.
To ai Yanzu ma zan taho maka da Aiki 1000 ɗin ka gani domin ya zamanto shaida a wajena.
Sai mun haɗu ka faɗa. An ce ka jima kana kana wannan buga ƙirjin amma ka kasa lissafawa.
Babu wani abu da nake faɗa wanda bana zuwa in ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ni babban alhaji bana ƙarya.
To Babban a ƙarshe ga fastoci nan sun fara fitowa.
Tsaya mana. Tsaya mana.
Ga fastoci nan na kansiloli da ciyamomi. Wani fata za a yi musu?
Ni fata abin da nake so in gaya wa al'ummar jihar Kano, a tsaya tsayin daka, a zaɓi al'umma nagari da ciyamomi da za su taimaki wannan jiha tamu, su taya gwamnan jihar Kano aiki, su kuma riƙe amana, su kuma riƙe amanar jihar Kano.
To a ƙarshe, a Kano Municipal aka ce ga Bashir Sanata, ga Garzali Obasanjo, ba babban zai ɗauka?
Ya ga Bashir Sanata, ga Garzali Obasanjo? Ai ba su kaɗai ba ne.
Ai wai a cikinsu aka ce ka zaɓa.
A Kano Municipal.
Idan aka ce a cikin biyun nan, in aka ce a cikin biyun nan ka ɗauki ɗaya, ba za ka ɗauka?
Do Allah dakata. Do Allah dakata. Ni ba na ɗan siyasa ba ne.
A ba za ka ɗauka ba?
Ni ba na ɗan siyasa ba ne. Garzali Obasanjo nawa ne, Bashir Sanata nawa ne, Sharfaɗi nawa ne, Yusuf Muhammad Sagagi nawa ne. Ga su nan sun fi guda 30 sun fito. Ni ina cikin jami'an gwamnati. Idan ka fito ka ce wane ne, to in Allah ya ba wancan fa, sai ku kulla gaba da shi. Ni abin da nake so, gaba ɗayansu, su Bashir Sanata, su Yusuf Sagagi, su Sharfaɗi, duk gaba ɗayansu, su Garzali Obasanjo, duk wanda Allah ya bawa, za mu zo za mu haɗa kai mu taimaki ƙaramar hukumar municipal, kuma mu taimaki jihar Kano baki ɗaya. Amma kowa ɗan Kwankwasiya ne, kowa nawa ne, kowa ina ƙaunarsa, kowa ina son sa. Allah ya wa kowa jagoranci, kuma Allah ya ba wa kowa abin da yake nema. Allah ya gama rubutawa wane ne zai yi shugabancin ƙaramar hukuma da shugabancin ƙananan hukumomi 44. Allah kai mana jin kai a duniya, Allah kai mana jin kai a lahira, Allah ka ba wa jihar mu zama lafiya, Allah ka ba wa ƙasar mu zama lafiya.